Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wannan wata halitta ce da aka ganta a cikin ruwa, wanda kuma idan kun lura sosai za ku ga kamar saniya ce wa'innan mutanen suke kokawa da ita. Shin kuna ganin wannan saniyar ta gaske ce kuwa? Ku faɗa mana ra'ayinku. Ku duba dai sosai a cikin wannan bidiyon a yayin da za ku ga wata saniya ana ta faman kici-kici da ita a cikin wannan bidiyon. Wanda mutane da dama suka dinga tunanin cewa wannan saniyar ta gaske ce, wasu kuma suna tunanin cewa wannan saniyar ba ta gaske ba ce ba. Sai dai da dama dai suna ta ja in ja ne a kan wannan abin. To ku duba mana sosai mu gani, shin wannan saniyar ta gaske ce ko kuma ba ta gaske ba ce ba? Idan ba ta gaske ba ce ba, za ku iya danna 1 a cikin wannan bidiyon domin tabbatar da cewa wannan saniya ba ta gaske ba ce. Idan kuma ta gaske ce, za ku iya danna 2 domin mu sami tabbacin cewa wannan saniya ta gaske ce. In kun lura da mutanen da suke ta wannan kici-kici da wannan saniya dai a cikin wannan ruwa, za ku ga cewa baƙaƙen fata ne, ba wai fararen fata ba. Barantana a ce ko irin mutanen nan ne da suka samo wani sabon salo domin yin wani abu ko kuma na jan hankali, wanda yawanci in ka ga baƙin mutum a kan abu, to tabbas fa wataƙila wannan abin gaske ne. In ma ba gaske ba ne ba, to wataƙila akwai ƙishin-ƙishin ɗin gaskiya a cikin abin. To su dai waɗannan mutane sun ci gaba da kici-kici da wannan saniya dai kamar yadda kuke gani, kuma in kun lura za ku ga ita wannan saniya da ƙahonta da komai da komai, sai dai jikin nata ne za ku ga kamar na kifi, kamar kuma jikin saniya dai na gaske. Amma kuma ku duba sosai a bayan wannan saniya, a yayin da za ku hangi wani abu a bayanta kamar jelar kifi ce a dai jikin wannan saniya, wanda wasu mutane da dama suke cewa wannan saniya fa tabbas ta gaske ce. To idan har wannan saniya ta gaske ce, to bayan jelar kifin da take da shi fa, tabbas to kuma zancen zai iya koma a ce wannan ta koma wata halitta daban, sakamakon cewa wannan jelar kifin da aka gani a jikinta ya zamanto kamar rabi saniya kenan rabi kifi. Tabbas idan hakan ya kasance, to wannan saniya ta gaske ce, to tabbas sai dai mu ce wannan ta koma wata halitta daban, ta tashi daga ainihin saniya kuma ta koma kifi. Sannan mutane da dama wasu suna cewa saniya ai kwata-kwata ba ta shiga ruwa, sai dai in wanda bai san saniya tana shiga ruwa ba, domin cewa ita saniya tana shiga ruwa har ma ta yi doguwar tafiya, sai dai idan ruwan ya kasance yana da matuƙar tsayi sosai kuma yana da zurfi, to saniya fa ba ta shigan maka irin wannan ruwan. Ruwan da saniya take shiga shine irin ruwan da Bafulatani ya zo wucewa ne da saniyoyin shi, wanda yake kuma ruwan bai fiye kawo wa saniya gwiwa ba, to wannan saniyar za ta iya shiga cikin wannan ruwan domin ta yi tafiya salin alin lafiya lau. Amma in dai har ruwa yana da matuƙar zurfi, to saniya ba ta shiga irin wannan ruwan ta ce za ta yi tafiya, sakamakon ta san cewa za ta iya nutsewa. Abubuwan da dai suke sawa ka ga ma saniya ta shiga cikin ruwa ta yi tafiya shine ya zamanto ruwan ba shi da zurfi kamar da fari yacce muka faɗa. Amma in dai har ruwa yana da zurfi sosai, to fa saniya ba za ta yadda ta shigan maka irin wannan ruwan ba. Wanda kuma abin da yake sanyawa ma ka ga saniya ta shiga ruwa kuma ba tare da ta nutse ba kuma duk nauyinta, kamar yadda za ka ga ɗan adam idan ya shiga ruwa bai fiye nutsewa lokaci guda ba, shine yawanci za ka ga saniya ita ma tana numfashi kamar yadda mutane suke numfashi, wanda wannan numfashin ne yake hana saniya ta nutse sakamakon huhunta. Sakamakon huhu yana ɗauke da hanyoyi wanda kuma yake riƙewa kamar balo ne, wanda babban misali da za mu bayar a nan shine za ka ga idan mutum ya shiga cikin ruwa kuma za ka ga ba tare da ya nutse ba, to wannan dai hanyar dai duk ita ce wacce dai saniyoyin da dai sauran dabbobi su ma suke bi ka ga ba su nutse ba. Za ka ga sun shiga cikin ruwa sun yi tafiya mai doguwar tafiya kuma ba tare da sun nutse ba. Wannan dai ita ce hanyar da su ma dabbobin suke bi. Sai dai fa akwai dabbobi da dama waɗanda in dai har suka shiga maka ruwa, to tabbas waɗannan dabbobin sun mutu, domin ba za a kira su ma rayayyu ba, sakamakon su ba su da wannan irin al'adar da Allah ya yi wa mutane, wanda kuma in sun shiga ruwa za su iya yin tafiya ba tare da sun nutse ba. Wanda shi ma ɗan adam ɗin za ka ga idan har ya shiga cikin ruwan, za ka ga in dai har ya jima a ciki kuma bai iya ruwa ba, to sai dai fa mu ce wannan Allah ya kare, amma da ƙyar in mutum bai mutu ba, sakamakon cewa hunhunka ya gaji, Da riƙe iskar da ka riƙe na tsawon lokuta ko kuma tsawon awanni, wanda daga nan ne kuma idan huhunka ya gaji, in ka fitar da iska daga cikin huhunka, ka koma wanda ba shi da iska a gangar jikinsa. Daga lokacin da ka zamanto baka da iska a gangar jikinka, to fa shi a wannan lokacin ne zai kasance ruwa ba shi da alamar da ya gane cewa wannan akwai iska a jiki, wanda daga nan ne kuma za ka ji mutum ya fara nutsewa, yana nutsewa tun daga ƙafarsa ya zamanto ka ga har ma gangar jikin ta nutse gabaki ɗaya. Sai dai tambayar a nan da za ku yi wa kanku a nan shine, to me yasa idan mutum ya nutse kuma daga baya yake tasowa ka gan shi an gan shi a sama, bayan kuma alhalin ya riga mu gidan gaskiya? Wato ta hanyar da ake ganewa a nan shine, a yayin da ka nutse, to akwai wasu ɓulolin gashi da kuma gangar jikinka da za ta huro. A yayin ne idan ya zamanto gangar jikinka ta huro, to komai naka kuma ya kumbura, to a nan ne fa sai ruwan ya nuna cewa kamar iska ce wannan wanda kuma take a cikin gangar jikin wanda ya riga mu gidan gaskiya. To daga nan ne sai ka ga shi ma mutum ya yo sama, wanda bayan ya riga mu gidan gaskiya ne. Amma a yayin da mutum yake da rai, in dai har mutum zai samu numfashin shi ya yi ƙasa da shi ba tare da ya kuma jan wani sabon numfashi ba, to tabbas nan take za ka ga mutum ya nutse lokaci guda. Shi yasa ake son idan har mutum ya iya ruwa ko kuma bai iya ruwa sosai ba, ake son mutum ya yi ƙoƙari ya koyi yadda ake yin ruwa sosai, sakamakon cewa iya ruwa, kamar yadda Bahaushe ya ce, fidda kai ne. Za ka ga in dai har mutum ya iya ruwa ko yaya yake, to za ka ga ya fi wanda bai iya ruwan. Ku lura da kyau ku gani, mutane nawa ne suka rasa rayukansu sakamakon ba su iya ruwa ba ne kaɗai, amma inda sun iya ruwa wataƙila da sai dai a canja musu wata sabuwar ƙaddarar, amma ba dai su rasa rayukansu a cikin ruwa ba. Shi yasa in dai iya ƙoƙari za ka yi, to yi ƙoƙari ka kyautata wa kanka, ka koyi ruwa, sakamakon jefawa kanka ya zamanto ka shiga cikin wani yanayi wanda kuma babu mai taimakon ka. Ba zan taɓa mantawa ba, hakan ya faru da wani abokina wanda muka yi tunanin cewa ya iya ruwa ne. Ai kuwa bayan ya shiga wannan ruwan, bayan 'yan mintuna ƙalilan sai wani ɗan uwansa ya tuna cewa fa sun taɓa yin wata hira da shi a yayin da ya ce shi fa bai iya ruwa ba. To ai kuwa sai aka fara neman shi, inda Allah ya taimaka shi wannan matashin bai riga mai gidan gaskiya ba, amma da ƙyar aka ciro shi a yayin da ya ma fara fita daga hayyacinsa. To mu dawo ɓangaren ita wannan saniya da ake ta kace na ce a kanta. Idan kuna tunanin wannan saniya ta gaske ce, ku danna mana ɗaya. Idan kuma ba ta gaske ba ce ba, ku danna mana biyu. Domin dai har yanzu mai kallo zai iya tunanin cewa wannan ta gaske ce ko ba ta gaske ba ce ba. Bari mu ga dai yacce abin zai kaya.